Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Turanke TV. Kamar kullum, idan wannan ne karonka na farko na shigowa cikin wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribing ko ka danna mana alamar like. Hakan shi ne zai baka damar samun sababbin labarai da muke ɗorawa nan take. A jiya ne aka gabatar da ɗaurin auren shahararren ɗan wasan Hausan nan jarumi a masana'antar Kannywood, wato Yusuf Sasin, tare da amaryar tasa kuma gimbiyar tasa Amina. An gabatar da auren ne ranar Lahadi 24 ga wannan watan da muke ciki. An ɗaura auren ne a garin Potiskum. Auren ya samu halartar jarumai manya da ƙanana na masana'antar Kannywood, inda suka sa albarka suka yi masa fatan alkhairi. An ɗaura auren ne a bisa sunna ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Auren ya gudana ne cikin tsari irin na addinin Musulunci. Yusuf Sasin ya bayyana irin jin daɗi da farin ciki da yake da shi na wannan rana da aka ɗaura masa aure. Haka zalika ɓangaren amaryar tashi, wato gimbiyar tasa Amina, ta bayyana farin cikin da ba za ta iya misaltuwa ba na samun wannan damar da ta yi na auren ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood, wanda ya zamto mata shine abin alfaharinta, abin farin cikinta, wanda tun kafin hakan ta faru ta kasance masoyiyarsa ce ga cikin shirin da ake gabatarwa a gidan talabijin na Arewa 24. Haka kuma ta kai da har sai da aka ƙulla aure na sunna a tsakaninsu. To, mu ma muna yi wannan amare fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyiba, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kuma nuna na 'yan baya haka. Fatan alkhairi da Yusuf Sasin da amaryar tasa Amina. Muna godiya. Idan wannan ne karonka na farko, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing ko ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka dama dukkanin wani shirye-shirye da muke ɗorawa a wannan tasha ya zo kai tsaye a gare ku. Assalamu alaikum.